Adamawa Atiku. Worɓe rewɓe Najeriya en sufta Atiku. Jonde jam wangan haa lesdi min to ni en sufti Atiku. Najeriya sey Atiku.
Wannan wahalallen fetur ya yi tsada, komai ya yi tsada, da me za a ji? Wallahi Allah.
Wai, mai shayi?
Eh.
Wannan biredi na naira 100 fa nace ka bani, wannan nawa ne?
Ai na 100 na baka, Malam Isa.
Kai, ji mana, da Allah kakkare na mu hankali mana. Biredi na 100 fa nace ka bani.
Wallahi na 100 ne.
To wai, wannan tsadan kayan masarufin ya taɓa har fulawa ya taɓa ne?
Ba ma fulawa ba. Leda ita kanta ma ta yi tsada.
Ka san Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi kai, ni ba zan ƙara zaɓe a ƙasar nan ba wallahi. Kai, katin zaɓen na ma wallahi sai na ƙona shi.
Kar ka yi haka. A'a.
Kai, katin zaɓen ma wallahi ƙona shi zan yi. Wallahi tallahi ƙona shi zan yi. Wallahi ba zan ƙara zaɓe ba. Wancan shekarar mun yi zaɓe ba mu ga komai ba. Wannan shekarar mun yi zaɓe. Kullum haka za mu riƙa zaɓe muna abin nan.
Dakata ka ji faɗa maka. Ga sahihin ɗan takara mai faɗa da cikawa, mai gwagwarmaya.
Waye shi?
Turakin Adamawa, bango madafar bayi, Atiku Abubakar. Wannan shine wanda zai sauko mana da kayayyaki, komai zai sauko. Shi wannan ya rurrufe mana hanyoyin shigo da abun, bai ba mu abin da za mu ci ba, bai ba mu abin da za mu dafa ba, bai ba mu abin da za mu noma ba. Wannan shine sahihin abin da za mu yi.
Eh, gaskiya ne, wallahi gara da ka tsaye da ni ban ƙona katin nan na zaɓe na ba. In dai Atiku Abubakar ne, gaskiya 2019 sai shi wallahi, wallahi ni ma shi zan yi. Wallahi tallahi shi zan yi.
Najeriya en sufta Atiku. Allah sabbinani Waziri Adama.